Yana ɗaya daga cikin haramtattun miyagun hanyoyi waɗanda wasu suka mai da su hanyar neman abinci kuma suke ganin ya halatta su aikata ba tare da ɗarɗar a cikin zukatansu ba, shine siyar da magunguna na jinsi waɗanda ake kiransu suna maganin ƙarfin maza da magungunan ni'imar mata, ta hanyar amfani da hotunan batsa da yaɗa tsiraici, wani lokacin ta hanyar amfani da miyagun lafuzza da suke bayyana jima'i a fili. Wannan hakan zai bai ga lalacewar yara masu tasowa, ya gurɓata tunanin 'yan mata da samari, ya haifar da sha'awai-sha'awai tsakanin maza da mata, ya haifar da damuwa da jin kunya tsakanin manyan mutane maza da mata da ke yawo a kasuwanni ko akan manyan tituna da ake yawo ana tallar irin waɗancan magunguna. Sheikh Ismaila Maiduguri ya tsokaci game da 'yan tallar magani waɗanda da'iman suke tallata wato irin waɗannan magunguna ta hanyar amfani da irin waɗannan kalamai waɗanda za su haddasa fitina a cikin al'umma.
Maganin maza ka sha kai za ka yi sau 12 a dare, ɗan wahala maƙaryaci, shi ma ko sau biyu baya yi, ƙarya yake yi. Maganin maza a masallaci, a juma'a, a idi, wajen wa'azi, ko ina fitsara, ko ina rashin kunya, ko ina batsa da sunan maganin maza. Sanyi mai riƙe nan da nan, maski da maiƙo, ciwon kai sanyi ne, ƙaiƙayin matsi matse matsi sanyi. Amosaninka sanyi ne. Ba ka yi sau 3 a dare sanyi ne. Ba ka yi sau 13 sanyi. Na me wannan? Malam, ƙasa an ƙyale kowa wani abu da gana ma fitsara da lasfika ga iyayenmu da matanmu da ƙannenmu duk suna yawo da yara ƙanana kamar ba hukuma. Wa'azi za a gafa yanzu wani iya shege da suke yi a midiya, sai su sauko wani wa'azi mai daɗi, wa'azi mai jan hankali, sai ka tsaya ka saka jiki kana jin ƙalar lahu ƙalar rasulu, cat sai ka tsaya, ni ne daktawa ne ina sayar da Islamic chemist, ni ne. A ina kai Dakta? A ina kai karatun likitoci ɗan wahala? A ina kai? Ni ne daktawa ne daga nan wace ce Islamic Center, Islamic Medicine, muna sayar da maganin istimna'i, maganin wane ne? A ina ka koyo? A ina kai karatun likitanci? Kuna ɗura wa mutane magunguna sa ta mutuwa. A garin nan wani liman ya taɓa ban wani labari, ya taɓa shan irin wayannan magungunan, wallahi da kira sha, wallahi da kira sha. Liman ne ya ce ya sha abu ya ke kwanta tun safe, a tun dare har gari ya kusa wayewa, ya ga ɗakin yana masa wani hajijiya hajijiya, ɗaki yana ta jujjuyawa, yana ganin bulu bulu, ya rarrafo mamatarsa bacci ba take ta yi, yana numfashinsa haka haka zai mutu. Ya buɗe randa, ya ɗauko ruwa mai sanyi yana zuba a kansa, yana numfashi sama sama. Can yayi sa'a sai gumi gumi ya fito masa fa. Sai na ce to liman, kaga liman, kaga liman, kaga liman, irin wa'annan masu wannan ƙaryar wa Islamic chemist, wallahi tallahi duka kiyaye su. Wasu magunguna na China suke dakawa overdose, su haɗa da wani hararrabi, ƙwayar da ya kamata ka sha ta guda ɗaya sun daka guda 30, sun maka mis a cikin hararrabi, sun ce ka ci da tsire, kaga direct ba a sa ruwa ba, ka dangwala da balangu direct ka sha overdose ƙwaya 30, ko kuma zuba a kunu da safe ka sha, zuciyarka ta fara bugawa, kaga ba ce fab mutum ya mutu, maganin maza ya sha. Ka haifi 'yan da zaka iya riƙewa mala. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf la tukallafu nafsun illa wus'aha.
Liyunfik zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Sayaj'alu Allahu ba'da usri. Tace ya Rasul, hadha Unais, ga dan Anas dina, kai masa addu'a. Sai ya ce Allahumma akthir malahu wa waladahu wa atil umrahu. Maza Allah ya ce Allah ka ba ma Anas ‘ya'ya da yawa, amma Allah ka haɗa mai da kuɗi masu mugun yawa, sannan ka ja kwanansa. Alhakim a cikin Al-Mustadrak ya ce Anas sai da ya kai shekara 103 a duniya, sai da ya yi shekara 103 a duniya. Tsakanin 'ya'yansa da jikokinsa sun kai 100. Manzala ne addu'a sallallahu alaihi wasallam. Amma ku gane wani fiqihu a cikin wannan addu'a ta manzala. Da ya roƙa mai yawan 'ya'ya, sai ya roƙa mai to kuma yawan kuɗi. Saboda yawan 'ya'ya sai da kuɗi. Ba za ka ringa feso 'ya'ya ba a gidan haya, ka watsar da su a titi suna bara, suna ɗauke-ɗauke, fala sadaka wala sallah, ba sallah ba salati ba makanike ba tela ba karatu, kana jima'i free of charge. Ba zai yi wallahi, sai ka biya jima'i ka wallahi. Kun ga da ya roƙa mai yawan 'ya'ya, sai ya ce wa akthir malahu, kuma ka yawaita kuɗinsa masu yawa. Sannan sai ya ce wa atil umrahu, ka sa ya daɗe a duniya, saboda ya rayu ya ba ma yaran tarbiyya. Amma ka ji mutumin arewa yana ai za mu ai an ce ai mu an ce a haihu, manzo Allah ya ce zai yi alfahari da yawan yaya. To da yan wiwi zai alfahari? Karin annabi da kidnappers da ECOMOG, yan daba, da su zai alfahari? Zai yi alfahari ne da alarammomi da 'yan boko masu addini da makanikai masu hankali da teloli da 'yan acaɓa salihai da direbobi mutanen kirki. Annabi Muhammadu da su zai alfahari.
Cikin uwa masu kallo, Allah muku rahama, hakika wannan ɗaya ne daga cikin manyan fitintunu waɗanda suka zama ruwan dare a wannan lokacin. Kana iya zuwa shagunguna waɗanda ake kiransu da suna wato Islamic chemist, wato shagungunan da suke sayar da magungunan gargajiya waɗanda suke alakanta su da addinin musulunci, waɗanda suke kunshe da ire-iren waɗannan magunguna na alfasha, waɗanda a cikinsu za ka ga hotunan tsiraici ƙarara. Abin takaici, za a yi yarinya ƙarama, wala Allah budurwa, wala Allah saurayi, zuwa wannan shagon watakila siyan maganin aljanu ko wani abu makamancin haka irin su zamzam da sauransu. Kwatsam sai ta ci karo ko ya ci karo da namiji tsirara ga al'aurarsa nan a fili, yayin da wani lokacin za a nuna ƙirjin mace a fili, wani lokacin ma a nuna namiji da mace gashi nan suna runguma ta fitsara. Duka wannan kaɗan ne daga makircin Turawa a yau, domin ire-iren wato apps ɗin da muke gani yanzu irin su wato AI display da ake samu waɗanda suke nuna yadda za a haɗa hoto wa tsakanin wani da wata, sai a nuna gashi na sun yi runguma, sun yi kiss, duka koyar da sharri ne game da yaɗa ɓarna a cikin al'umma. Ba manufarsu ba ne ba koyar da wannan wato artificial intelligence yadda za a haɗa wannan hoto ya aiki, a manufarsu shine yaɗa zinace-zinace, yaɗa sharri a cikin al'umma, bata wanda bai laifi suna ba, a ɗauko hoton wani da wata a haɗa don a yaɗa ɓarna a cikin al'umma. To fa wannan sabon salo ne da ya zo a zamanance. To amma gabanin haka dama sun jima suna yaɗa sharri a jikin sabululluka ta hanyar nuna mata tsirara tsirara, haka zalika a jikin ire-iren waɗannan magunguna na jima'i waɗanda za su nuna namiji da mace tsirara. Duka ba komai ake so yaɗa a duniya ba sai zinace-zinace. Abin takaici, a ƙasashen musulmai irin waɗannan hotuna na batsa da sunan magunguna sun yawaita, kuma musulman ne suke siyowa suke yaɗa wannan guba a cikin matayensu da 'ya'yayensu. To kaga kenan duk wata lalacewa da za a yi da duk wata zina da duk wani luwaɗi da duk wani maɗigo da zai yaɗa cikin al'umma, irin masu talla wannan maganin suna da kamasho, musamman wanda ta dalilin kallon irin waɗannan hotuna Wani ya koyi abin da ba shi kenan ba. Da wannan muke musu nasiha da su ji tsoron Allah subhanahu wataala su kiyaye. Da wannan muke kira ga hukumomi irin su Hizba su yi aiki akan su, su riƙa ziyartar shagunguna irin waɗannan magunguna, kamar yadda yan drugs suke halartar wato shagunguna na masu magani. Idan sun ci karo da wata ƙwaya wacce ta saba doka, za su kama su. Zai kyauta a ce Hizba da sauran hukumomi, kai har da hukumomin 'yan sanda, yana da kyau 'yan siyasa, gwamnoni su ba su dama a jihohinsu su riƙa leka irin waɗancan shaguna. In sun ga abin da yake nuna tsaraici, su kama mai shagon, domin ya saba mutuncin ɗan adam, ya ma saba haƙƙin ɗan adam. Domin ba 'yanci ba ne ka yaɗa tsaraici ka tilasta wani kallon tsaraici. Wanda baya son ganin tsaraici yana da 'yanci shi ma a kame shi daga kallon tsaraici. Dama da ya shafi public, jama'a, bai halatta ka zo ka yaɗa wani abu wanda zai cutar da wani ba, kamar shan taba a wajen, shi yasa ake rubuta no smoking, kamar nuna tsiraici. Shi yasa zaka tarar akwai platforms da su yarda da yaɗa tsiraici ba, saboda me? Hakan yana shiga cikin ra'ayoyin wasu, yana cutar da wasu. In ka ɗauki irin su Facebook wanda ba magujan shafi ne. A taƙaice dai ina so in ba mu misali ne da waɗannan don mu gane cewa a haƙƙin ɗan adam akwai kiyaye ɗan adam da gani ko saurara abin da zai cutar da addininsa ko lafiyarsa ko mutuncinsa ko zai sa shi a cikin damuwa. Don muke gani a ƙarƙashin constitution ɗin Najeriya akwai wato kare haƙƙin ɗan adam da walwalar jama'a. Yana da kyau hukuma ta yaƙi wannan ɓanna, domin kuwa yaɗa su a cikin wuraren sana'o'i zai bayi ga haifar da damuwa da take haƙuƙuwan mutane da dama waɗanda ba su da ra'ayin kallon tsaraici. Allah Ubangiji ya sa wannan saƙo ya kai ga hukuma ya kuma ba ta ikon aiki da ita. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.